Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Alhamdulillah, sauƙi nasara ta zo, sauƙi ya fara samuwa, ya buɗe idanunsa, hannunsa gashi har sun fara motsi. Saboda haka kada ka damu, insha Allahu sauƙi zai zo.
Allah gafarta malam, ai dan dai ka riga ni faɗa ne a zahiri, amma ni na ga maka tsawon kwanakin nan da muka taho da kuma kwanakin da muka yi a garin nan, ba garin da ban idan na yada zango ba na neman malamin da zai mai yaron nan addu'a. To amma dai ba a samu wani yanayi irin na dace ko waraka ba sai da muka zo garin nan. Shi ne dalilin da isa ma ka gani yau muka kai har kusan wata 2 a garin nan ban karasa garin da nake gaya maka na gaba da zan tafi na can birnin Ajiwa ba.
Ai kamar yadda na gaya maka ba sai ka je Ajuwa ba, ai shi magani dace ne, kuma in Allah yadda kamar yadda na gaya maka za a samu nasara.
Wannan haka yake algafarta malam. Ai daga yanzu ma malam ba sai na je Ajiwan ba, kamar yadda ka faɗa ɗin. Na yi godiya matuƙa da gaske, sai dai dama kuma wata shawara ce zan zo da ita, saboda ka san algafarta malam, tunda kai kayi yawo ƙasashe ƙasashe daban-daban, ka san yadda rayuwa take, kuma rabona da birnin mu algafarta malam.
Haka ne.
Aƙalla yanzu na kai na ta san ma wata 2 algafarta malam.
Na'am.
Ban san a yadda ƙasata take ciki ba, ban san ya iyali suke ciki ba, ban san da abubuwan da suke faruwa ba.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda na gaya maka algafarta malam, ina ɗaya daga cikin manya-manya na wannan birni na Dala mai fada aji.
Na'am.
Tunda da na zo ma sai na ce maka ni ne galadiman wannan birni malam, amma dai na hana girmamawan ne saboda kowanne mutum a garinsa an ce sarki ne. Kuma kaga duk girman sarki ai bai yi imalan ba ko?
Wannan haka yake.
Yawwa.
Ai na gaya maka na san Sarki Okasha, ya san ni na san shi.
Ikon Allah.
Saboda haka Malam Lukmanu na Kureki.
Na'am mal algafata malam.
Yawwa.
Iko sai
Ya san ni, idan ka gaya masa wannan.
Na'am malam.
Ina mai tabbatar maka za ka sha mamaki.
Iko sai Allah. Kai kai kai, ai faɗuwa ta zo daidai da zama algafata.
Don haka idan ka bar shi a nan, barin shi a nan kaman a gidanka yake, domin wannan alfarmar da kuma sanayyar ta sa duk abin da ya kamata mu masa za mu masa, za ka sha mamaki.
Na'am malam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ina mai tabbatar ma Ina mai tabbatar maka.
Jazakumullahu khairan. Malam Allah ya saka da alkhairi.
Amin saboda
Allah ya ƙara girma malam. Allah ya ƙara hasken makaranta.
Amin.
Allah ya ƙara sutura Allah gafarta malam. Nayi godiya, nayi godiya matuƙa da gaske Allah gafarta malam.
Amin.
Insha Allah, insha Allah in muna da rai da lafiya, asubar fari ta jibi insha Allah rabbi zan kama hanya.
Na'am. To masha Masha kakka damu ba.
Zuwa birnin Dala daraja annabi. To ina godiya malam.
Kakka ji komai.
To alhamdulillah.
Kuma mun Allah yadda za mu bashi kulawa, kuma za mu ja shi har gida, za mu kai maka shi.
Allah shi gafarta malam.
Kada ka damu, kaman a hannunka yake, kaman ɗanmu ne.
Ai gani ne Allah gafarta malam, ba jin labari ne ba, kuma batun kai shi gida Allah gafarta malam, ai za mu zo da kanmu mu zo mu tafi da shi, domin dama ai masu magana sun ce tuwon girma ai miyar sanama, Allah shi gafarta malam. Ai dole mu ma a zo a yi ta goma shi, a yi kabakin arziki a cikin wannan al'amari. Allah ya ƙara sutura malam.
Za ka yi mamaki in Allah yadda.
To yanzu insha Allah ana yin sallar almuru sai mu zo kuma mu tattauna in gaya maka yadda za a yi wajen tafiyar ta.
To wannan ba damuwa, ba damuwa.
Nagode.
Insha Allah.
Kai, wane ne a nan gurin ne kai?
Mutum ne.
Wa nake gani kamar ɗan iroro?
Ni ne, ina wani?
Ina gajiya, me kake haka a nan gurin?
An kama abincin?
Me kake haƙawa a nan gun nake tambayar ka?
Kasa ce na mutu nake to in binne ta, tun tan an ce a rinka mata makabarta ita ma.
Kai ka ga tsaya ba na son rashin kunya, kazan me kuma me kake yi haka a nan gurin?
Kasa ce ta tuba ki gani.
Ina kazar? Wannan kunshin fa da na gani a gurin nan.
Kata nan? Kasan nan? La ba ta ma karasa mutuwa ba.
Wannan la ilaha illallah, wannan ai layu ne.
Tinka,
Me za ka yi da su?
tinka, ɗan Allah, ɗan Allah,
Menene haka? Gaya mini wa isa kaka binne waɗannan layoyin haka.
ɗan Allah, ɗan annabi, ki rufan asiri. Wallahi
To faɗan gaskiya zan rufa maka asiri.
tun tan ba halina ba ne, ni daga gidan malamai na fito.
Gaya min ina jin ka. Kana ji ɗan iroro? Gaya mani gaskiya in rufa maka asiri.
Wallahi dama cewa aka yi, ina son kuɗi in samu kasa in cire mata kai, in to in binne ta a gidan sarki, ni ba wanda ya turo ni.
Ƙarya kake ɗan iroro, waɗannan tirin layoyi haka ina za ka kai su? Ka gaya mana gaskiya in rufa maka asiri.
Wannan, wallahi Allah wannan aka ce mun yama, bari ma in ce in tambayo mutumin me ya ce.
La ilaha illallah.
Zo ki jiye mani jakadiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me zan ji? In na ji me kika yi?
Kin ga ɗan iroro na haɗa, na kama gashi kin ga wannan himalin layoyi a gurinsa.
Na ga ɗan a ɗan tsaya tsaya kai, share hawayenka.
To,
Ai ba kai kai ba. Yanzu jakadiya kuma ta da amanar da aka yi miki a gidan masarauta ke kike binne binne da amana.
ita ce, ita ce,
Ina, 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 ɗan irora na kama in gaya miki.
ita ce, sai riga ta.
Ɗan irora na kama, shi dai na ce ya gaya mana gaskiya rufa masa asiri.
Tsaya, tsaya, tsaya. Wallahi ke ma sai in rufa miki asiri.
Allah ya rufa mana gaba ɗaya.
Nan na je ki bani aron gwadannan kika ce ba za ki bani aro ba.
Allah.
Yanzu tunda na kama ki rayuwa ba rufin asiri ba ce ba. Ki bani aro.
Kinga, ni fa ba zan yadda ku yi min sharri ba, ki tsaya ya gaya mana da bakinki.
Wallahi ki a'a har da ke me ta yi ita ta baka layar
A'a,
Ita ta bani, wai wannan ta wancan.
a kashewa. Dan more kenan.
A ba ta moru ba, wai har ta ce ta ce.
A'a har da ni a kashe ni.
Ya ta ce, ba ce ce zakatiya ta wura ba?
la ilaha
Ni ce.
Har ta ce.
illallah, la ilaha illallah.
Wato ka ai na ne.
Yi wai ga ainakin wai can ta ai ana ƙoƙarin ai miki uwar
Mai unguwa.
Kai ɗan
soro.
La ilaha illallah.
iroro, kai ɗan iroro, ka dinga jin tsoron Ubangijinka, ɗan
Ita ce haka aikata.
Kin ce ki ji tsoron Allah.
iroro, ka dinga jin tsoron
Ita ki ji tsoron Allah babban da ce.
Shekara ki 80 da wannan amma ba ta jin tsoron Allah.
Ubangiji. La ilaha illallah, za ku haɗa mani sheri.
Za a haɗa mata masifa yau to ai ke ma masifa ce. A ce a kama ki da laya.
Shi kenan ɗan iroro ya haɗa mani sheri.
Wala bai haɗa miki masifa ba kuma duk sai an
Duba ma
Ko in
haɗa
wannan
ballasa masifa yanzu ba na hango shi na
mutanen gidan nan. Dan
Ku tsaya ku fahimce ni.
tambayar sa me ake.
ina jin ka sai ta baka laya sai ta ce a kashewa.
Damun abin nan kun ka ana mutuwa. Bari in faɗi gaskiya, bari in faɗi gaskiya.
Ka da Allah wani mutuwa. Ina jin ka.
Bari
Kai kaka sake ka gayan gaskiya in ma za ka yi sharrin ka kai sharri. Allah ya tsine wa gaskiyarka, ke kuma wa kika ce a kashe?
Ɗan iroro, ɗan iroro kai kaɗai za ka fidda ni ɗan iroro, Allah yana kallon ka ɗan
Allah na gode maka.
zan faɗi gaskiya.
iroro.
Kaka gaya mana gaskiya wannan abu sai an yi naɗin sabon sarki.
Ki bashi mana jakadiya ya faɗi gaskiyar.
Ba na son in ji gaskiya, wallahi kuma kaka faɗa.
Daman gaskiyar ta kan faɗa na ci za a yi miki uwar soran ne kina uwar soran?
Na a'a, ba na so. Sai dai tunda an kama ku za a yi binniya bari a yi naɗi. La ilaha illallah.
Jakadiya, jakadiya, ki
Anu da mandin na
Ita ce, ba
zo in faɗa miki
wa
ni ba ne, ita ce,
gaskiya.
ina bakin cikin da naɗa ki jagadancin da aka yi ni ba komai
Ki zo in faɗa miki.
ba ni ba ce, ba
ba sannan in zo ki ji
Ki zo in faɗa miki
ruwana,
bari wallahi sai na
la ilaha
ba
gaya wa
illallah.
ruwana.
umma.
Ke ko ba kya jin tsoron Ubangiji.
A'a, mai girma Ciroma, yau kai ne kuma a gidan nawa, ina jin dai lafiya ko?
Allah sarki ma mai girma mai shari'a Yusufa na Dabo. Ai ilimi ai shi ake bi, ba ilimi ne ke bin mutum ba.
To ai ranka ya daɗe, tunda yanzu gida aka zo, ai inda a ce misali a mawanka aka same ni ko can gurin shari'a. Eh, ai shine da fatan dai lafiya dai ai ko.
Ai girman Allah ya ɗora muku kuna taimako. Shari'a fa wani yanki ne na karantuttuka da ake daga Alkur'ani, laifuka da aka yanke hukunci. Mun kuma da yanda Alkur'ani yake Yusufa na Dabo, ai muna nan gurin.
To, Ciroma, mai girma Ciroma, ban san wato kana abubuwan dai na ga kamar akwai wani abu wanda kake kudindinewa. Mene? Na'am.
Ka san magana ita ta manya.
Na'am.
Irin ku ai sai an biyo abin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
A'a, a'a, ranka ya daɗe, wane kuna guri wane mu ce mu ai wato mu girman mu ai a kotu yake. Ai kaga kuma in muka dawo gida yanzu ai Mu ai muka dawo gida kuma mu ma ai sai dai mu bi ku.
Yusufa, to ai Ba ma so ko sami ɗagawa na dabo, saboda shari'ar nan fa da Kur'ani kuke yin ta. To kuma ya kuce ku ba ku da daraja da kima ido, ai ba zai yiwu ba. A taƙaice Yusufa, abubuwa dai suna ta kaiwa suna kawowa.
Na'am.
Kuma ku mun yadda da ku, mun yadda da amana.
To.
Da kuma sirri irin naku.
Na'am.
Gaba ce na zo da ita wadda nake ma neman taimako daga wajenka.
Ni ɗin yanzu ranka ya daɗe shiro ma, yau ni wani irin taimako zan iya baka, duk dai da cewar ba za mu tafi karatun baya ba, duk dai abubuwa dai ai ka san abubuwan da suka faru a baya. Ai ni yanzu ranka ya daɗe, a'a ba na son ma'anta da wancan magana, amma ni yanzu ai ina kallon A'a ba fa ina magana ƙarin girma ranka ya daɗe.
ƙarin girma kenan ko?
Ai ni ina kallon kamar wato wasu abubuwa sun faru a baya waɗanda nake ganin kamar babu wani taimako da zaka iya zuwa guri na ka nema ranka ya daɗe. Ai kai ka fi ƙarfin in yi maka, ai ba wata alfarma ma ni da zan iya maka misali, ai girma na bai kai ba ni a yanda nake.
Shi ɗan adam ai kowa da ranarsa. Kaji nan Hausa suna faɗa ba ne ba, kare ma da ranarsa.
To.
Ba ka ga ba ka yi karatu ba, ake ba mu labarin wata mata mai ba daidai ba.
Na'am.
Da harkar shashanci.
Na'am.
Ta zo gifta wani kare ina ta kai kawo a jikin
To yanzu dai mai girma Mai girma Ciroma, me yake tafa da kai?
rijiya.
Mu ji magana idan za ta yiwu a nan.
To, Yusufa, abu ne na cikin gida ita so.
Na'am.
Cewa an ɗauki sunayenmu an kai wa Razdan.
Na'am.
Niyyar zaɓen sarki.
Na'am.
To, wani tudu wani gangare aka yi munaƙisa aka shiga aka fita. To labari dai bai bazu ya fito gari ba. Su masu naɗa sarki suka kirawo mu, mu ciro ma sannan aka kira ɗan maje. Ke gaya mana kan
Gaban su turawan aka je, aka kiran ku?
Masu naɗa sarki namu nan su wambai, ba wambai ba, su waziri.
Na'am.
Su makama su ai. To ga hulama nan kamar da al'ada take an da ita daga gaban Razdan.
Turawa sun dawo da hulama.
Ba tura ba ne na daba ya ake juya ne. Razdan wannan mutumin namu ba shi ai ba farar fata ba ne ko?
Na'am.
Eh.
Na'am.
Ko ana tuna baya ne ko tunanin ina yake zuwa ne.
Da can baya baya Na'am.
Eh. Ko ba sha kunu ba ne yau.
Na'am. To, ranka ya daɗe ai tunda a gida ake tuba nake.
To, aka zo sai muka ga sun ɗauki mutanen bagwara wannan sun ba sarautar nan. Mutanen bagwara wannan dai ba za mu ce ba sa cikin tsarin sarautar birnin da labar ganin su makarɓa. To amma an kai sunayenmu gabansa ijuya irki ɗaya ba bagwarawa. Samu labari cewa akwai wani yaronmu nan to dai shi ɗin ne dai ɗan rimi.
Na'am.
Shi ya ƙulla-ƙulla ka canza holamar aka haɗa mai sunan shi ya sunan nasa Nasirin.
To, na'am.
Shi kuma Razdan Ibuga Hatimi aka zo aka ce shi ne. To Yusufu, a matsayinmu na 'yan gargajiya kaga gaskiya wannan abu za mu iya lamunta ba. To saboda haka ina son in maka Razdan a kotu.
Na'am.
Da kuma ita kanta masarautar a karɓo mana sarautar mu a ɗauka a bani.
To yanzu
Kuma babu wanda zai iya wannan aiki na da ba sai kai. Kai ne shugaban masu shari'a daga sillai 1 zuwa sillai 1000, duk wani abu da kake buƙata za mu yi mima wannan.
Magatakarda?
Muri.
Ai neman ka nake ta yi wallahi tun da safiyan nan.
Dan Mori, to ai ni ma neman ka nake dan Mori. Ina ka shiga dan Mori? Ina ta neman ka loko da sako dan Mori. Ina ka shiga ne haka ina ta neman ka dan Mori.
Wallahi ka gani ma neman naka nake yi.
Subhanallah.
Na daɗe ina neman ka.
To ni ma abin da ya faru kenan, ni ma ina ta neman ka dan mori.
To ina gajiya?
Lafiya lau dan mori, ya gida?
Alhamdulillah, ka ga
Ya ka shane gari kuma dan mori?
Ka ga yadda al'amura suke kasancewa.
Wallahi dan mori, wani abu na ji dan mori, wannan al'amari da ya zo kuma ya aka ta kasance dan mori.
To maga ta da ganka da holama, ko dai ta naɗin masifan nan ce da suke tunkarar mu?
A'a dan mori, gida ba ce ba dan mori, wannan ta wani abu ce daban dan mori.
wannan To yanzu kana ji, yanzu dan Allah dan Annabi da mu da lafiyar mu a wannan gida, 'yan wa'incan ɓangaren za su zo su mulke mu?
Wannan bagwaran ba, wannan bagwaran ba, ya haka za ta kasance dan mori? Me isa haka ta faru? Ya aka yi haka dan mori?
To yanzu magatakarda, fi sabilillahi ka tambaye ni haka ta faru. Ai ku da kuke ɗawainiya da holama a sa ku rubuta wannan ko wannan, ai mu ni kamata in tambaye ka magatakarda.
Ai dan mori, ba mu ne muke da alhakin wannan al'amari ba, can nasu ne na resident, su ne suke da alhakin wannan abin nan dan mori, amma ni abin nan ya bani mamaki dan mori.
To yanzu kaga magatakarda, maganganunmu na baya da muka tattauna akan raba kafa, kaga yanzu hakan mu ya cimma ruwa. Mu ba ga dan majan ba, mu ba ga ciroman ba, sarauta ta koma wancan yanki, yankin da ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar mu.
Wallahi dan mori, yanzu yadda
wani irin abu ne ba su yi mana ba.
Wallahi dan mori, yanzu wannan karaga ta gidan nan, yanzu a nan garin zai zo zauna, a nan gidan zai zo zauna dan mori. Wannan ai babban abin tashin hankali ne dan mori.
Wato Magatakarda, wannan shine babban baƙin ciki na da tashin hankali na. In gaya wannan mutumin ya zo ya zauna akan wannan karaga mai daraja ta mu ta birnin Dala.
Wallahi dan mori, ni kaina abin nan yana bani takaici dan mori. Dan mori, kuma wani abu da ya bani takaici. Na ji kishin kishin sunan dan majani akan wannan al'amari. Ya aka haka ta kasance, aka yi wannan juyin juyi hali haka?
Ka san magatakarda, ni a fahimta ta kamar akwai munafukai.
Wannan
Akwai munafukai waɗanda ba sa son ci gaban gidan nan da ci gaban al'ummar gidan nan. Magatakarda.
To ni ma akwai, ni ma na da wannan magana ta kaka dan mori. Yanzu har a zo a bar gida a tafi dawa dan mori. Duk munafincin nan ai bai kamata a yi mana wannan abin nan haka ba dan mori.
To kai ma magatakarda, kai ma ka faɗa. Fi sabilillahi. Yanzu mutanen nan wallahi idan suka shigo gidan nan namu suka yi mulki, suka miƙe ƙafafuwansu, wallahi sai sun shafe kowa.
Wannan ni ma ai na ga take take.
sai sun ga bayan Kaga in taƙaice maka da ni da kai ɗin nan, wallahi sai sun kore mu daga gidan nan.
Kuma dan mori, duk wani abu da zai daɗa baka mamaki, ka san sun san alƙawarin karɓa karɓa ne, kuma sun daɗe ba su karɓa abin nan ba, kuma yanzu a ce sun karɓa abin nan dan mori, ya kake ganin wannan abu zai kasance dan mori?
To kaga magatakarda, kaga ranar zaman lafiya kenan.
Wannan haka yake.
Wa'annan mutanen da suke masifa da mai girma Ciroma da mai girma dan maji, kaga duk su suka jaya mana wannan bala'i.
Su suka janyo wannan, su suka janyo Jaza mana wannan abu.
Fi sabilillahi. Sabilillahi.
To yanzu mai gari ya waya.
To ka gani, fi sabilillahi. To yanzu menene abin yanzu?
Yanzu wani abu da ba zai baka mamaki, ka san bai san ya zama sarki ba.
Allah magatakarda.
Kuɗin a gaske samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,